Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa shugaban ƙasar Faransa ya sanar da ficewar sojojin ƙasar daga Mali a hukumance. Haka zalika shugaban ya yi wannan magana ne a lokacin da yake ganawa da shugabannin ƙasashen Afirka a fadarsa a birnin Paris na ƙasar. Inda a nan take shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya wato Mohamed Bazoum ya amince da a kawo masa sojojin Faransa zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar idan har sun bar Malin. Sai dai wannan buƙata ta shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum ta ci karo, inda mutane suka yi ta sukarta tare da yin Allah wadai da yin wannan magana, inda wani mai suna Adam bin Abubakar ya bayyana ra'ayinsa dangane da wannan batu, inda yake cewa ban fiye yadda da labarun da mafi yawa daga shafuka irin wannan matsalar ba, amma matuƙar hakan ta tabbata to babu shakka ba a yi wa 'yan Nijar adalci ba. Sannan hakan zai ƙara bayyana mana cewar iƙirarin da Bazoum Mohamed yake na ba sojoji suke so ba, kayan aiki suke so da buƙata a bawa sojojin Nijar da sun kare ƙasarmu, daɗin baki ne kawai na 'yan siyasa, kuma wannan shine mafi munin zalunci da ya yi a gwamnatinsa. Sai wani mai suna Abdullahi inda ya bayyana ra'ayinsa kamar haka cewa kowa ya faɗi nashi ra'ayi game da amincewar shugaba Mohamed Bazoum ya yi na kawo sojojin Faransa zuwa jamhuriyar Nijar. Ya yi haka ne da amincewar sojin Nijar ne, kuma muna goyon bayan haka idan shi ne mafi alkhairi ga ƙasarmu. Don haka duk wanda ya biyo ni da zagi ko cin mutunci to wallahi zan ci mutuncinsa. A nan muke so kuma da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu wanda shafin Nijar Zinariya TV suka wallafa a shafinsu na Facebook. Sannan muna roƙo idan wannan shine karonku na farko da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun rahotanninmu a duk inda kuke. Mun gode.